Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 26. Daddy yana fita Momi da Fina suka yi kan Humaira duka sosai suka yi mata sai da suka ga bata iya tashi. Shegiyar ɗiyar matsiyata, wallahi yau ɗin nan zaki bar gidan nan. Kai kuma ka bani mamaki, har yaushe makircin yarinya kamar dai wannan zai yi tasiri a kanka? Haisam da zuciyar shi take ƙuna yana ji yana gani suka daki Humaira, kuma bai da halin da zai kare ta. Bai buɗe idon shi ba har ta gama masifar ta. Ita ma Fina ta ɗora. Dama wannan shine mutuncin da kake faɗa kullum? Me wannan yarinyar ta fi ni, Haisam? To ka sani wallahi na barka na har abada, saboda ni dai ba zan auri mazinaci ba. Ban taɓa aikata zina ba Haisam, har na yi zaman UK na gama karatuna lafiya. Na aminta da aurenka ne saboda natsuwarka. Ina ƙyamar zina. Cike da firgicin jin kalaman Fina Momi ta ce, "Haba Nafisa, ki daina wannan zancen don Allah, kar ki bari Hajiya Sa'a ta ji maganar nan. Wallahi zan ɗauki mataki." Ko kallon Momi bata yi ba ta yi tafiyarta. Hafsa kam tunda ta fita ɗakin ta koma duk inda ranta yake to yayi haske, cikin farin ciki take jin ta. Ta san a wannan gaɓar dole za ta yi nasara. Shigowar Rumaisa ne ya saka ta daidaita nutsuwarta. Da kallon mamaki ta bi su ganin ta tare da Ruƙayya. "Anty, na ji gidan shiru, ina Momi da Humaira? Na san kuna tare." Rumaisa ta tambaya. Kalar tausayi Hafsat ta yi alamar tana cikin ƙunar rai ta ce, "Rumaisa, Humaira so ta yi ta ɓata mana tarbiyyar gida. Ni dama tun da na ganta bata kwanta min a rai ba. Me ta yi haka? She was dressed half naked. Shi ne ta tafi sashen Yaya. He attempt to rape her. Allah ya kawo Fina. Da yanzu me kike tunani? Inna lillahi shine kawai abin da suke faɗa ita da Ruƙayya. Yanzu tana ina?" Taɓe baki Hafsat ta yi ta ce, "Suna can maybe. Ni dai ban sani ba." Da gudu Rumaisa ta ja hannun Ruƙayya suka yi ɗakin. A kwance suka same ta tana numfashi sama-sama. Da gudu Rumaisa ta buɗe firij ta ɗauko ruwa. Kama Humaira ta yi ta zaunar da ita tukun ta bata ruwan ta sha. Ƙanƙame ta Humaira ta yi tana kuka. "Wallahi Rumaisa ban san komai ba. Ni ban aikata abin da ake zargi na ba." Tsaki Ruƙayya ta yi tana barin ɗakin saboda ita yarinyar ta bata haushi. A ce ‘yar ƙarama da ita har ta san ta bi maza. "Kin ga Humaira, wallahi idan kowa ya yarda cewa kun aikata, ni ba zan taɓa yarda ba. Na san Yaya tun ina ƙarama. Ke ma na yarda da ke, saboda haka ki yi haƙuri. Rumaisa, idan ke kin yarda da ni, Daddy fa? Ita kanta Hajiya ba za ta yarda ba. Wa ya faɗa miki cewa ni ma ba zan yarda da ke ba?" Dukansu juyawa suka yi don ganin Hajiya ce da kanta take magana. Ba su ce komai ba har ta ƙarasa inda Haisam yake. Wani ruwan abu ne a kofi ta bashi, girgiza mata kai yayi alamar ba zai sha ba. Yaye mayafin da ya rufe da shi ta yi ta ce, "Ka tashi ka sha. Za mu yi magana." Da ƙyar ya zauna, karɓar kofin yayi ya shanye abin da ke ciki. "Ku yi haƙuri da ƙalubalen rayuwa. Wato ina so ku sani duk lokacin da muka kauce wa faɗar Allah ko manzonsa, tabbas za mu ga ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan kada ɗayanku ya kaɗaita da macen da ba muharramarsa ba. Ya ce a duk lokacin da mace da namiji za su keɓance, to na ukunsu shaiɗan ne. Na tabbatar da Humaira ta zo tare da Rumaisa hakan ba zai faru ba. To shine aka yi amfani da wannan damar ta kaɗaituwarku aka haɗa muku makirci, kuma dole ku afka a ciki. Yanzu ba na son ku saka tunanin abun nan a ranku. Kawai abin da nake so shine ku ɗauki darasi. Ke Humaira, kada ki wa Haisam kallon malalaci, wallahi ba haka yake ba. Kawai an yi amfani da ke ne, sai kuma Allah ya nuna muku illar da ke cikin keɓewar. Na dakatar da Madu akan kada ya yi magana da kowa akan wannan al'amari, saboda yin hakan zai tashi hankula kuma rayuka za su ɓaci, wanda duka an shirya faruwar hakan ne saboda fasuwar aurenku." Ajiyar zuciya Haisam ya yi, ko ba komai Allah ya tsare shi daga sharrin su. Shi kanshi yanzu ya fahimci yadda al'amarin yake. Kama Humaira Rumaisa ta yi suka tafi ɗakin Hajiya, kwantar da ita ta yi tukunna ta kawo mata magani ta ce ta sha sai ta kwanta saboda kar ta yi zazzaɓi. Rumaisa na fita ɗakin Humaira ta lallaɓa ta ta ɗauko wayarta ta dawo ta kwanta, sai da ta rufe jikinta da bargo tukunna ta kira Inna. Wayar na fara ringing Inna ta ɗauka. Kuka Humaira ta fashe da shi cike da ruɗewa Inna ke tambayar, "Lafiya? Inna, me yasa kika ce na amince da shawarar Hafsa?"
Na tafi ɗakin Yaya. Yanzu kin san me hakan ya janyo? Ina zan san me ya janyo idan baki min bayani ba? Dakatawa ta yi da kukanta ta ce, yanzu kowa cewa yake na kai kaina saboda Yaya ya yi, sai kuma ta yi shiru. Daga can Inna ta ce, shin ya yi ko bai yi ba? Bai yi komai ba, Humaira ta bata amsa. Masha Allah. Dama na san za su yi wannan shirin. Kika ce dai yanzu a gidan kowa ya san da wannan zancen. To ai shi kenan, ni na gama aikina, sai dai na miki fatan alkhairi. Cike da mamaki Humaira ta buɗe baki za ta yi magana ta ji Inna ta kashe wayar. Ita fa Inna ta ƙara saka ta a duhu. To me take nufi? Dama ta san sunanta zai ɓaci kuma ta ce ta yarda ta tafi. Da wannan tambayoyin bacci ya ɗauke ta. Hajiya ta daɗe wurin Haisam, sai da ta ga yayi wanka ya ce mata zai ɗan fita ne tukunna ta dawo sashenta. Ni fa Rumaisa mamaki kike ban, sai wani nan nan kike da waccan yarinyar, wai ita ce matar da zai aura. Ƙarama da ita sai iskanci. Dama yanzu yarinya da ta ga tana da kyau sai ta nemi lalata rayuwarta. Ni dai bata min ba. Haɗe fuska Rumaisa ta yi ta ce, Ruki, a wannan gaɓar baki da ikon yanke hukunci, ko kuwa saboda shi Yaya ɗan uwanki ne ba za ki ga laifinsa ba. Ko da a ce Humaira ita ta kai kanta gare shi, me yasa ya biye mata? Balantana ma duka ba haka ba ne, Anty Hafsa tana so ta saka mana tsanarta ne a rai, saboda ita ma tana son Yaya. Wannan duk shirin ta ne, saboda haka kar ma ki fara nuna tsanarki ga Humaira. Domin matar yayanki ce kuma 'yar uwarki. Ni ba zan taɓa yarda da wannan zancen ba saboda tana da tarbiyya. Allah ya baki haƙuri, na ga kina yin ta da yawa. Allah ya baki haƙuri, na ga kina yin ta da yawa, cewar Ruƙayya. Abin duniya ne ya taru ya ishi Momi, ga dai Daddy ya ƙi ya ce komai akan zancen, hasali ma bai nuna mata fushinsa ba kamar yadda ta yi tunani ba. To me yake nufi har yanzu Haisam zai auri yarinyar ne ko kuwa akwai shirin da yake yi? Ta dai ga sai wani kiraye-kirayen waya yake yi. Ita abin da ya fi ɗaga mata hankali ma ta yi wa Hajiya Sa'a saƙo akan cewa a kowane lokaci za ta iya samun saƙonta. Gashi ta kira wayarta a kashe, ko dai tafiya za ta yi da kanta har gidan ta same su samar da mafita, ko za ta ba ta shawara akan abin da ya kamata ta yi akan lamarin nan. Ta yi nisa a duniyar tunani, Daddy na ta magana amma sam bata ji ba, sai da ya jijjiga ta firgigit ta dawo. Murmushi ya yi mata ya ce, wai duk tunanin nan na menene? Kin ga fita zan yi saboda akwai abubuwan da nake so na gabatar gobe idan Allah ya kai mu Yusuf zai zo. Alhaji lafiya dai zai zo ko? Dariya ya yi mata ya ce, zai zo gaida mahaifiyarsa ne, har sai na tsaya tambayar lafiya? Ajiyar zuciya Momi ta sauke jin cewa wai zai zo ne gurin Hajiya. Wai ke Rumaisa, me yasa baki san ciwon kanki ba ne? Har yanzu kina goyon bayan Humaira ko? To bari ki ji, Momi dai ta ce babu auren, hasali ma jiran Daddy take ta ga matakin da zai ɗauka, saboda kamata yayi a ce by now yarinyar ta koma inda ta fito. Kin san halin baƙauye, maybe ita tana ganin ta wannan hanyar ne kawai za ta samu Haisam. Shi ma dai Yaya ya bani mamaki, sai ki ga yana wani fuska, ashe shi ma. Ya ishe ki, Anty Hafsa. Rumaisa ta katse ta cikin fushi ta ce, a addinance ma haramun ne shaidar abin da baka gani ba. Shin yanzu idan Humaira ta kai ki kotu za ki iya ba da amsa a alƙali cewa kin ganta tana zina? Ki guji ƙazafi, shaidar zina wuya ne da ita. Sam ba ki amfani da karatunki, wallahi na tabbatar wannan duk shirin ki ne. Ni dai ba zan tona miki asiri ba, amma ina so ki ji tsoron Allah ki daina yaɗa cewa sun yi zina. Saboda na ga ke yanzu neman juya zancen kike daga attempting zuwa har sun aikata ma. Shin kin manta hukuncin yin hakan ne? Ki duba Alƙur'ani ki ga me Allah ya ce game da masu hali irin naki. Ki duba Sura ta 24 aya ta 3. Na san za ki ga ayar kuma na tabbatar kin san ta. Kawai son kai ne ya kai ki aikata hakan. Wallahi ko da an fasa auren su, na tabbatar ke dai Yaya ba zai aure ki ba. Ni kaina ba zan bari ya aure ki ba saboda ba ki da qualitative da ake auren mace saboda su. Da kin kasance mai aiki da iliminta, da duk baki yi wannan ba. Yanzu kina tunanin Humaira za ta sake ganin girman ki ne? Wallahi kin ji kunya, kuma idan har Allah ya nufa a yi auren nan to za a yi. Tana gama faɗar hakan ta yi tafiyar ta. Tabbas kam zuciyar Hafsa ta fara karaya, amma ba ta ji za ta bar Haisam ya auri wata. Humaira dai tana ɗaki sam ta kasa fitowa saboda kunyar Hajiya da take ji, tunanin rayuwarta da Abdallah take, lallai tana son Abdallah. Gashi yanzu tsawon lokaci rabonta da shi, wayarta ta ɗauka tana so ta kira shi, sai dai tana tunanin kila ma yanzu ya manta da ita.
Kamar za ta ajiye wayar, sai kuma wata zuciyar ta ce ta kira shi. Rubuta lambar tayi kawai ta danna calling. Har ta gama ringing ba a ɗaga ba, sake kiran ta yi, sai dai ya kusa tsinkewa tukunna aka ɗauka. Shiru ne ya biyo baya. Shi bai yi magana ba, ita ma haka. Cikin jin haushin kiransa da aka yi kuma aka ƙi magana ya ce, "Zan kashe idan babu dalilin kirana." Muryarta har yana cracking wurin furta, "Yaya Abdallah." Abdallah da yake zaune da sauri ya tashi tsaye, janye wayar yayi a kunnen shi ya duba. Ya ga dai bai san number ba. Cikin rawar murya ya ce, "Aisha, ke ce da gaske? Ke ce kika kira ni? Where have you been? Na yi ta neman ku, babu ke babu yayanki." "Yaya, ka bari mu gaisa mana." "A'a Aisha, babu zancen gaisuwa, bari gani nan zuwa gidan naku." Da sauri ta ce, "Ni fa bana garin." "To faɗa min inda kike, kin tafi. Na san ke hankalinki a kwance yake tunda har kina da lamba ta amma baki neme ni ba. Kullum sai na tafi gidanku amma sai mai gadi ya ce mini baku dawo ba." Ajiyar zuciya tayi ta ce, "Yayana ya ce ba za mu ci gaba da zama a gidan ba saboda zan riƙa tunanin ka ina shiga damuwa. Yaya Abdallah, iyayenka sun wulaƙanta ni, sun wulaƙanta su ne. Na san ko na zauna ba za su bari ka aure ni ba. Ka duba Maryam, duk yanda nake son ta, amma ita ma bata goya mini baya ba, shi yasa kawai nace bana tunanin za su amince wa auren mu. Kin ga Aisha, yanzu dai maganar ba za ta yiwu a waya ba. Ki faɗa min inda kike sai in zo. Wallahi Maryam ita kanta ta damu, tunda kika tafi na rasa sukuni. Aikin ma na daina fita. Ki yi haƙuri, na san iyayena ba su kyauta muku ba, amma zan samu yayanki mu fahimci juna. Na tabbatar zai haƙura. Yaya, yanzu ka bari idan ya dawo zan yi magana da shi tukunna. To Aisha, na gode, wannan ai lambar ki ce ko?" Da eh ta bashi amsa. "To shikenan, zan kira ki, amma fa gaskiya ki gaya masa zan zo." Washegari Daddy ya sauka KD tare da Muhsin. Sosai suka tattauna akan abin da ya faru. Daddy ya ƙara da cewa, "Yusuf, kada ka ga laifina, na tabbatar an ƙulla hakan ne saboda a fasa auren. Ita kuma Hajiya burinta Haisam ya auri yarinyar, kuma tana da nutsuwa, kawai amfani aka yi da ita. Kuma na ɗauki alƙawarin sai Nafisa ta gane kurenta. Kuma na ɗauki alƙawarin sai Hafsa ta gane kurenta, saboda Rumaisa ta faɗa min ita ce ta shirya abin. Ka ga yaya, duk ba sai an wani ɓata rayuka ba. Abu ne ya riga ya faru kuma har da ƙuruciya a ciki. Saboda haka nake roƙon ka bar Hafsa, kar ka yi mata komai. Kada ma ka nuna mata wani abu ko a fuska, tunda Allah ya tsare babu abin da ya faru. Yanzu ya ɗaurin auren zai kasance?" Sai da ya ja numfashi daga bisani ya ce, "Shikenan, na bar ka kamar yadda ka ce. Amma dai a yau ɗin nan nake so a ɗaura auren nan, idan ya so su saka Haisam ya sake ta." "A'a yaya, ba za a yi haka ba. Kamar mun yi gaggawa." Cikin jin haushin Daddy ya ce, "Idan wakilcin auren ne ba za ka yi ba, ka faɗa min ko Muhsin zai iya amsar aurenta a matsayin waliyyi, saboda hakan ne ma na kira ka. Da tun a lokacin zan sa a ɗaura auren." "Yi haƙuri yaya, ni ba haka nake nufi ba, Allah ya sanya alkhairi." Da amin ya amsa. Kiran Muhsin Daddy yayi ya ce ya sanar da Haisam ɗaurin aurensa ƙarfe 2 ne idan an gama sallah. To su zama cikin shiri. Cike da biyayya ya ce, "Allah ya kai mu." Kallon Haisam da ke kwance yayi kamar mai bacci ya ce, "Datta, yau fa za ka angwance. Daddy ya ce ɗaurin aurenka immediately da an gama sallar zuhur." Zumut Haisam ya tashi ya ce, "Gaske ko wasa?" "Ai dai kana ji yanzu ya kira ni ko?" Muhsin ya bashi amsa. Inna lillahi shine kawai abin da Haisam ke maimaitawa. To ta ya ma za su yanke wannan hukuncin? Shi har ya gama tunanin maida Humaira gidansu saboda abun nan da ya faru, amma shine za a ce aure za a ɗaura. Cikin raunin murya ya ce, "Muhsin, menene mafita?" "Addu'a, addu'a kawai za mu yi, Allah ya sanya alkhairi. Ai zancen mafita babu ita. Yanzu kafin a je ake neman shawara, ba idan an dawo ba. Ka ga, ka kwantar da hankalinka, Humaira dama can Allah ya yi matarka ce. Kuma aurenta shine abin da zai ƙara kusanto da ita a gare mu." "Haka ne Muhsin, amma ina tunanin yaya Momi za ta ji. Ka ga yanzu ba zai yiwu na tafi ɗaurin auren nan ba, kawai ka tafi. Idan su Daddy sun tambaya inda nake, sai ka faɗa musu bani da lafiya. Dama bana jin ƙarfin jiki." Muhsin bai ce komai ba, shi kan ya fara shiri. Masha Allah, idan ka gansa sai ka rantse da Allah shine angon, ya fito tsaf da shi cikin manyan kaya, sai kallon shi Haisam yake yi ya matuƙar burge shi. Ji yake ina ma zai iya da ya halarci ɗaurin auren. Yanzu haka za a yi ɗaurin auren shi babu halartar shi, ballantana abokanan shi. Ya yi nisa cikin tunani ya ji Muhsin yana ce masa sai ya dawo. Haka yayi ta juyi ɗakin shi kaɗai. Muhsin yana kawowa parking space sai ga kiran Daddy, yana ɗagawa ya ce su suke jira.
Gashi har za a tada sallah. Eh Daddy, wallahi jikin dakta ɗin ne sai a hankali. Har mun shirya, to dai ba zai samu zuwa ba, zazzaɓi ne ya rufe shi. Daga can Daddy ya ce, to kai kana ina? Ga ni nan zuwa yanzu insha Allah. Katse kiran Daddy ya yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.